Kano! Jihar Kano, jihata!
Kano da abo birni mai mata mai mota, jimin gari mai dala da gwamnan dutse, Kano da abo birni, Kano Madina ta.
Kano jihar mu.
Haƙon Kano Madinan Najeriya, ko da me ka zo an fika, gari ba Kano ba dajin Allah.
Kano tumbin giwa, jalla babbar Hausa mai dala da goron dutse.
Cibiyar kasuwanci da zumunci.
Garin abinci da tarbar baki, mu ke ba baki matsuguni har mu ba su sarauta.
Kano mai kurjini tarihi a ƙasar Hausa.
Kano ta ƙara bunƙasa a zamanin daular Usmaniya a shekara ta 1807 lokacin Sarki Muhammadu Alwali Ɗan Yadi.
Game da haɓaka da kuma abubuwan ci gaba, tun da Kano ta samu kanta a 1967 ta kuma fara cin gashin kanta a 1968.
Kano ita ce kan gaba wajen aiwatar da ayyukan a zo a gani.
A cikin jihohi 12 da aka ƙirƙire su tare da Kano, ku zuba ido ku ga da abubuwan da ta zarta su.
Kano da safe, Kano da yamma, Kano da daddare. Kano, Kano, Kano. Ayyuka ne ingantattu masu ɗaukar hankalin al'umma.
Wai Kano ta bunƙasa tun daga shekara ta 2015 zuwa 2021 ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam.
Sannan a ɓangaren ilimi kuma.
Tun hawan mai girma gwamna a shekara ta 2015, gwamnatinsa ta ware ilimin firamare da sakandare kyauta ga 'yan talakawa.
Sannan akwai tsarin haɗin gwiwa na gwamnatin jiha da kuma tarayya da suke bayar da naira biliyan 1.5 rabi.
Domin taimaka hukumar ilimin ƙasa UBEC don kula da makarantun jiha.
A ɓangaren lafiya.
Gwamnati ta ƙirƙiro tsarin gudunmuwar kula da kiwon lafiya da asusun kula da lafiya. Da hakan ne ta inganta manyan asibitoci da ke masarautu guda huɗu. Kowane asibiti da gadaje guda 400 da kuma kayan aiki.
Bayan nasara da gwamnatin Ganduje ta yi wajen yaƙi da cutar corona, yanzu ana dab da kammala katafare cibiyar kula da masu ciwon kansa ta zamani wacce babu irinta a Afirka.
Ko yaya ɓangaren tallafi?
Tallafin ke sa gwamnati ke bawa aikin haɗin gwiwa fifiko tsakanin jiha da ƙananan hukumomi.
Hakan ne ya samar da tallafi ga dubbannin matasa da ke ƙananan hukumomi guda 44 na jihar Kano.
A kan sana'ar dogaro da kai kuwa.
Da ce Kano ta shahara wurin kasuwanci da sana'o'in hannu, shi yasa gwamna ya kashe naira biliyan 5 domin samar da katafariyar cibiyar koyar da fasaha ga matasa.
Wanda matasa sama da 400,000 suka samu horo daban-daban a cikinta.
Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suke zaune lafiya a wannan ƙasa sakamakon kyakkyawan alaƙa da take tsakanin gwamnati da jami'an tsaro.
Wannan ta sa makwabtan jihohi ke tururuwar zuwa domin yin tarurruka ko kuma hutun ƙarshen mako a jihar Kano.
Kano ta haɓaka cikin tsaro da aminci.
Muna gayyatar 'yan kasuwa na duniya da ku shigo wannan gari mai albarka ku zuba hannun jari don bunƙasa tattalin arzikin juna.
Baƙi da suke zuwa, muna yi maku marhabin, kai ma muna yi maku jaɓama.